Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu na Alhaki Kwikwiyo Ne, wanda Ubangidansa fa yakan bi, wanda Balaraba Ramat Yakubu ta rubuta littafin kuma muke karanto muku ta wannan channel ɗin tamu ta Fa'ida ta Kowa. To, mun tsaya ne a kashi na 17. Lokacin da Alhaji ya isa gidansu Saudatu ƙarfe 5:30 ta yi, don sai da ya taso daga kasuwa sannan ya je. Ya yi sallama aka ce ya shiga. Da ya shiga ya tarar da Rabi kace-kace cikin kayan abinci tana sayarwa. Yara kuwa sun kewaye ta ta ko'ina, kowa da kwanansa a hannu, banda samari da suke zaure a zaune suna cin abinci. Lokacin da ya shiga sai Rabi ta tashi ta bar Saudatu kan cinikin, don dama su biyu ne suke ta fama. Rabi na zubawa, ita kuma Saudatu tana karɓar kuɗin. Bayan ta yi masa shimfiɗa ya zauna, sai Saudatu ta zo da sauri ta durƙusa ta gaida shi, sannan ta koma kan cinikinsu. Tun kafin su gaisa, Rabi ta lura zuciyar nan ta Alhaji Bello ba ta da daɗi. To, bayan sun gama gaisawa sai ta ga ya ƙara yin shiru bai ce komai ba. Ita ma dai Rabi a wannan lokacin babu abin da ba ta ƙulla a ranta ba. Tana tunanin ko dai Alhaji Abdu bai yadda da wannan mijin ba, ko kuma ya yi mata wani mijin ba tare da saninsu ba. Haka dai zuciyarta take kaiwa tana komowa. Har dai Alhaji Bello ya ce, "Rabi, na je wurin Alhaji Abdu kasuwa. Daga nan na wuce sai yanzu da aka taso na zarto nan." A nan sai ya yi shiru ya kasa cewa komai. Rabi ta ce, "Yaya kuka yi da shi? Ni na ga ranka a ɓace. Idan ya riga ya yi mata miji ne, ai shi kenan." "Bai yi mata miji ba Rabi, sai ɗan karen wulaƙanci da ya mani kawai." A nan fa sai zuciyar Rabi ta yi sak, jikinta ya yi sanyi, zuciyarta da ƙwaƙwalwarta duk suka yamutse. Ta ma rasa tunanin da za ta yi. Sai ya ci gaba da cewa, "Wato da na je na yi sallama da shi, ya fi minti 10 kafin ya fito. Da ya fito yi mana wani irin kallon banza, ke dai sai ni da na gani kawai. To yaya za a yi, sai haƙuri kawai, halin Alhaji sai shi." A nan fa ya kwashe yadda suka yi da wansa kaf ya gaya wa Rabi, sannan kuma ya ce da ita, "Kada ki ji komai, don komai na Allah yana da iyaka. Ni zan aurar da Saudatu. Aika a gaya wa yayanki cewa na ce yau da magariba ya zo nan ya jira ni, zan zo sai mu tafi tare mu gabatar da saƙon, kuma ni kuma zan ɗaura mata auren. Kada kuma ya yi fushi da kai, ka san halinsa." Ita Rabi maganar nan dole ta yi ta, domin kuwa zuciyarta kamar an hura mata wuta take jinta. Alhaji Bello ya ce, "Ya yi fushin da ni mana, sai me? Ai dama na san halinsa, ba shi da mutunci ko ƙanƙani. Dama ai ko yaya dai ni ne maɗaurin aurenta, tunda kuwa yanzu ya bar mana, ai shi kenan, Allah ya sa alheri a auren." Yana gama faɗa bai jira wata maganar ba sai kawai ya yi waje abinsa. Rabi ta daɗe a wurin da ya batta, ta kasa motsa ɗan yatsanta ma, balle ta samu damar miƙewa. Baƙin ciki dai ko ba dai sai an tona ba a wurin Rabi, tun tana cizon leɓe har sai da abin ya kai ta ga hawaye. Nan take ta roƙi Allah kan ya saka mata cikin gaggawa, domin kuwa wannan ɓacin rai da Alhaji Abdu ya saka ta babu wanda zai saka mata, ba wanda zai saka mata in ba mai duka ba. Cikin gaggawa ta kwance zanin da ke gindinta, ta canza wani, ta ɗauki mayafi, ba ta yi wa kowa magana ba, babu wanda ya san inda ta tafi. Rabi ba ta zame ko ina ba sai gidan yayanta wato Malam Shehu. Tana isa kuwa ta tarar da shi ya kawo cefane gida zai kuma fita. Tun da ya ganta ya san babu lafiya, kafin su gaisa sai Rabi ta saka masa kururuwa kawai. Malam Shehu ya ce, "Kai haba Rabi, lafiya? Me ya faru? Me ya same ki?" "Wayyo Allah na yaya, Yau na ga wulaƙancin namiji, yau yaya zan yi da raina? Wayyo Allah, wayyo Allah na. Cikin ihu da kuka sharaf sharaf Rabi ta gaya wa wannan ɗan uwan nata yadda Alhaji ya ce da aka gaya masa zancen auren Saudatu. To don akan wannan sai ranki ya ɓaci don haukan banza da ma na wofi shashashar kawai? Ya yi miki saki uku ma, balle dan ya ce ya ƙi aurar da ‘yarki, kada ya aurar da ita mana. Ai an yi mai wuyar tunda ta samu mijin, sai kuma ki rinƙa ɓata ranki kina koke-koken banza. Don Allah ki share hawayenki. Yanzu wai a ce an yi wa Saudatu aure, wai Alhaji ya ce babu ruwansa, ba ‘yarsa ba ce kenan, ko kuwa me yake nufi? Wato ni zan yi mata gadon auren ma kenan, da gara duk ni zan yi. In haka ne kuwa wallahi Allah ya isa, wallahi ban yafe masa ba, da ikon Allah sai Allah ya saka mani da 'ya'yana. Amma yadda ai shi ya haife ta ba shegiya ba ce, kuma ba shegiya kika haifa ba ko? Kuma ba sai kin nemi sakayya ba, Allah zai muku sakayya ki da su. Tun da na bar gidansa har yau Alhaji bai taɓa aikawa da naira ɗaya ya ce mu ci wani abu da ita ba, ko mu mutu ko mu rayu babu ruwansa. Shi baya tsoron Allah ne? Baya tunanin gamuwarsa da Allah? Kin ga ki tashi ki koma gida, zan zo da magariba za mu tattauna ni da Bellon in na zo. Mu ma ai mun isa aurar da ita, ki kwantar da hankalinki. Da wannan bayani na Malam Shehu, Rabi ta dawo gida cike da baƙin ciki, tana kan hanya tana kuka, tana zuwa kuwa ta tarar da Kabiru ya zo, shi ma tana mayar masa da maganar tana kuka, shi ma dai kusan abin da Malam Shehu ya gaya mata shi ya mayar mata. Haka dai Rabi ta yini tana jin wannan magana a ranta har magaribar ta yi. Wajen ƙarfe 8 saura kwata na dare, masu zuwa yi wa Alhaji Abubakar albishir suka iso ƙofar gidansa, suka yi sa'a kuwa suka same shi a gida. Bayan an yi musu sallama da shi ya fito, sai suka gaya masa daga inda suke. Nan take Alhaji ya ƙi maganar da su, sai da ya sa aka buɗe masa falonsa suka shiga suka zazzauna. Ya sa aka kawo musu lemo da ruwa, aka buɗe masu aka tsiyaya wa kowa a tambulan ɗinsa. Sai dai wannan falon na Alhaji tangame man gaske ne, gashi an yi masa shimfiɗu irin na alfarma da dardumai a shimfiɗe, ga wasu irin kujeru na karen muski a zagaye da falon, sai ka ce a nan aka ƙera su, banda hotuna iri-iri, kai ka ce magana mutanen ciki za su yi, da wata ƙatuwar talabijin da bidiyo an yi su jeri daban. Abin da ya yi gwanin ban sha'awa, ƙanshi kuwa sai tashi yake yi a wurin. Gefe guda kuma ga wani kabet ƙato da littattafai na Kur'ani da na boko. Ga su nan a jere sai ka ce kantin sayarwa. Su dai suna shan lemo suna kallon irin wannan tsari na falon. Shi kuwa kamar ya san za su so yin kallon da ya zaunar da su, sai ya fita ya shiga gida ya bar su a nan kafin ya fito. Lokacin da ya fito ne sai suka shiga gaisuwa. Alhaji Bello ya ce, mun zo ne akan maganar yarinyar wajenmu wacce aka kai wa kayan nan. To dama su iyayen mata sun gaya mana cewar ana buƙatar abin cikin hanzari. Mu ma da muka tuntuɓi yarinyar muka ji amincewarta, shine muka zo don mu shaidar maka cewar mun danƙa maka ita amana, kuma muna roƙon Allah ya baka ikon riƙewa da gaskiya. Alhaji Abubakar cikin farin ciki da murna ya ce, to madalla, na gode ƙwarai da gaske, amanar kuma da ikon Allah za a riƙe cikin yaddarsa. Sannan ya tashi ya je kan kabet ɗin littattafan nan ya ɗauko biro da takarda, sannan ya dawo ya zauna ya ce, ina son na yi tambaya. A'a, yi tambayar ka mana. Ka gani sunana Alhaji Bello, ni da uban yarinyar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Wannan kuma Malam Shehu, shi kuma da shi da uwar yarinyar uwa ɗaya uba ɗaya suke. Alhaji Abubakar ya ce, ab, ai shi kenan ma magana ta ƙare. Dama ina son ne na ji a gidan da za a ɗaura auren saboda sha'anin gayyatar mutane, kuma ina son na ji sunan da za a saka na shi mahaifinta. A gidan za a ɗaura, ni ne waliyinta. Gidana nan a Soron Ɗinki, kuma sunan mahaifinta Alhaji Abdu. Ai ka gamsu ko?
Kwarai na gamsu, dama don za a rubuta ne a katin gayyata shi yasa, kuma ka san yanzu akan yi ɗaurin aure ne a ranar Lahadi ko? To gashi yau Lahadi, yanzu ina ga an saka Lahadi mai zuwa, yayi ko? A nan sai Alhaji Bello ya dubi Malam Shehu ya ce, yaya ka gani Malam, in an yi hakan an yi daidai kenan? Ya yi daidai, amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Idan an ɗaura auren ya kamata a ɗan bar bikin kwana 2 don iyayen mata su yi 'yan shirye-shiryensu. Ka san irin sha'anin nasu. A nan sai Alhaji Abubakar ya yi murmushi ya ce, to babu laifi, Allah ya kai mu kuma ya sa alheri, amin. To madalla, mu za mu tafi, sai mu ce Allah ya ba mu alherinsa. To na gode, don Allah ga wannan a sai goro. Alhaji Bello ya ce, kai haba, a'a haba, abin da za mu karɓa da fa aikowa muka yi, amma mu da kanmu muka zo, ai ba a yi haka ba. Don Allah don annabi ku karɓa, ai ni na baku kuma yaba kyauta tukwici, ai raina ɓaci zai yi idan ba ku karɓa ba. Sai Alhaji Bello ya ce, to madalla, Allah ya saka maka da alheri, mun gode. Alhaji ya yi musu rakiya har gindin babur ɗin Alhaji Bello, sannan ya tuƙa suka tafi. Shi kuma Alhaji Abubakar ya shiga motarsa ya tafi. To masu sauraronmu, insha Allahu za mu dakata a nan. In Allah ya yarda za mu tashi a kashi na 18 a shirinmu na gaba da zai zo muku. Muna fata za ku ci gaba da bibiyar tashar mu ta Fa'ida ta Kowa, kuma a yi liking, a yi subscribing, sannan za a iya sharing, ana rarraba 'yan uwa da abokan arziki suna karantawa ko kuma suna sauraron mu, suna bibiyan mu a sauran shirye-shiryen namu da suke gabatowa. To madalla, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.